Ina tambaya kuma yace akan jin wasu masu karantarwa suna cewa ilmin gaibi ya kasu kashe-kashe, akwai wanda yake banta ga Allah.
Muryar Malam Sagir Adamu kenan a lokacin da yake karanta marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi tambayoyi a shekarar 2022 da ta gabata, wanda kuma a yanzu haka shine magajin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. An haifi Malam Sagir Adamu a nan cikin garin Bauchi, ya kasance tsohon ɗan jarida kuma guda daga cikin dattawan masallacin Juma'ar, yana da shekaru 62 a duniya. Malam Sagir Adamu ya ɗauki tsawon lokuta yana jagorantar sallar Juma'a tun a lokacin da Malam Idris yana raye, wanda ko bayan rasuwar malamin ne masu ruwa da tsaki da masallacin Juma'a na marigayi Dr. Idris Abdulaziz suka amince Malam Sagir Adamu da ya ci gaba da jagorantar sallar Juma'ar. Wannan dai bai zo da mamaki ba na tabbatar da Malam Sagir Adamu a matsayin magajin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, sakamakon yadda suka shafe sama da shekaru 30 suna karantar da al'umma. A zantawarsa da Premier Radio, Malam Sagir Adamu, magajin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya tabbatar da cewa za su yi dukkanin abin da ya kamata domin ganin sun ɗora daga inda marigayin ya tsaya.
Domin burinsa kenan ya ga wannan da'awa ta ci gaba ko da bayan ransa. Ya sha faɗan wannan, kuna ji a karatukansa. Saboda muna kai insha Allah duk abin da ya dasa ko kuma yake da niyyar dasawa, to insha Allah za mu ƙoƙarin mu gani mun yi bakin ƙoƙarin mu mu tabbatar. Kamar da ka gani ana ci za a ci gaba da yin su, har ma za a ƙara akan abin da ake yi da. An samu ƙarin masu karantarwa, ganin malam baya nan, ka san da shi yake ɗaukar wasu darussa na kwanaki 2 3, tun da baya nan dole a samu wasu. Ba ma ni ba, ai duk ba ta manta da malam Idris ba, saboda kullum ga karatukan sannan suna kan social, suna kan abun na internet, suna kan abubuwa da yawa waɗanda mutane suke sauraro, ga littattafansa.
A nasa ɓangaren, guda daga cikin dattawan masallacin Juma'ar na Dutsen Tanshi, Malam Yawo Idris Abdullahi, wanda kuma shine jagoranci wa Dr. Idris Abdulaziz sallar jana'ida bayan rasuwarsa, ya shaida cewar bayan ga zaɓen Malam Sagir Adamu, akwai ɗaliban masallacin da za su yi da karantar da al'umma, waɗanda suka haɗa da Malam Ibrahim Mango da Malam Usaini Albarnawi da Dr. Jamilu Waziri da Malam Ali Yunus da kuma Malam Suleiman Manzo.
Da Allah ya ɗora wa malam ciwo, a gaskiyan magana ba mu ɗin zaci dai, tunda ba sanin gaibu muka yi cewa mutuwa da ta zo masa a irin wannan lokaci ba. Alhamdulillah, shi Allah Ubangiji ya ɗauki ransa. Gaskiya darussan da duk ya bari da ya sassa wasu ɗalibai wanda za su ci gaba da gudanarwa, mun ɗan zauna mun ɗan tattauna yadda za a gudanar da waɗannan karatuttuka. Na wajen tafsiri dama can akwai shi Malam Ali, shi aka tara masa saboda ɗalibai sun zo su ma suna son su ba da nasu gudunmawa, shine aka jero yadda za su karantar ɗin. Sallar Juma'a dama can ni ma kaina nan da na yin sallar Juma'a, amma kuma Malam Sagiri yana nan tun daga shi nan kusa da masallaci, to shine yake gudanar da sallar Juma'a Malam Sagir. A har yanzu a haka muke, shi dai kuma nan gaba kila ko wani abu da iya samun canji.
Wasu daga cikin ɗaliban marigayin da za su ci gaba da karantar da al'umma a masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi sun bayyana irin shirin da suka yi domin ɗorawa daga inda aka tsaya.
Sunana Aliyu Abdullahi Adam. Shi malam ya sabar masu ɗalibai cewa idan baya nan ko bashi da lafiya sukan ci gaba da karatu. Kuma ko da wannan rashin lafiya wacce cikinta bai samu ya tashi ba, Allah ka bi rayuwarsa, to yau cikin ikon Allah muka dawo karatu kenan, karatu bai tsaya ba kuma za a ci gaba kamar yadda aka saba insha Allah ta'ala.
Sunana Ibrahim Abdullahi Uthman. Ina jagorantar karatu ne a ɓangaren tauhidi, ɓangaren aƙida. Abinda dai malam ya ci gaba da karantar da mu a baya na tauhidi, na aƙida, na tafiya akan gaskiya, na ƙoƙarin tsarkake niyya wajen aiki, wannan shine abinda wato yake tattare da mu da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu ci gaba da gabatar da karatu ɗin nan kamar yadda malam ya karantar da mu.
Daga bisani dukkanin dattawan masallacin Juma'a na marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi sun tabbatar da cewa za su ci gaba da sanya idanu domin ganin an tafi da komai yadda aka tsara shi. Ibrahim Aminu Rimin Kebe, Premier Radio.